Ne suka zama sanadiyyan shiriyanka da halattan wajen wa'azi? Mutum nawa ne suke ƙarya, suke saba alkawari, suke annamimanci, suke zinace-zinace, suka zama sanadiyyan shiriyanka sakamakon wa'azinka tsakaninka da Allah? Mutum nawa ne ka kamo hannunsu suka zama sanadiyyan halattan majalis na ilimi? Waɗanda ba kai ba, fara lissafi tun da kan Nasara har Yahudu har duk wasu 'yan bida'a da gayyarsu, kullum ƙoƙari suke su ƙara magayyansu adadi. Amma kai kuma kullum ƙoƙari kake ka rage margayyan annaba adadi. Kullum ƙoƙari kake ka haifar da gaba da ƙiyayya da ƙin juna tsakanin al'umman annabi, domin kana tunanin abin da za ka samu na suna ko abin da za ka samu na matsayi ko ɗaukaka. Jama'a, ɗaukaka da matsayi da ƙima da komi na Allah ne. Walillahi izzatu wali rasulihi walil mu'minina. Wallahi duk wannan na Allah ne. Ku yi ƙoƙari ku bayyana ma al'umma haƙiƙanin gaskiya, ku taya manzon Allah wannan aiki. In kun yi, Allah maɗaukin sarki zai kimanta al'amarinku, kamar yadda ya ce: "Qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun." Wallahi ku dai ku yi aiki, Allah maɗaukin sarki zai ga aikin ya yaba. Allah zai isar da saƙon aikinka zuwa ga annabin rahama. Sannan bayan Allah na gargaru za su ga abin da kai su sa albarka a cikin shi. Jama'a, mun gane wannan da kyau ku? Lalle mu kama aikin nan. Kun ji sun ce ka gaya mana umarnin da za mu kiyaye, mu je mu sanar da 'yan bayanmu su ma su kiyaye, wanda wannan zai zama sanadiyyar shigan mu aljanna. Cikin bayan.